In dai cutar basir da sanyi ne ta kama ka, basir kowane iri, mai fitar jini, mai tsiro, mai waye, duk inda kake a duniya za mu tura maka maganin basir. Duk inda kake, ba Najeriya ake magana ba, duk inda kake, in dai dan adam yana zuwa gurin a duniya, za mu tura maka maganin basir da maganin sanyi da toilet infection da duk sauran cututtuka waɗanda muke haɗawa. In kana buƙata sai ka tuntuɓe mu kamar yadda muke magana. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke ba da magunguna da tsirai domin ku, kuma domin ku yi amfani da shi. Allah Ubangiji ya datar da mu. A ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da haƙuri da mu, domin al'amuran kamar yadda muke gaya muku kullum abu ne mai girman gaske. Alhamdulillah, alhamdulillah, al'umma ta karɓi kira, musamman a wannan tasha tamu, da yadda ake kallanta kuma ake amfani da abubuwan da muke faɗa. Ba abin da za mu ce mu Allah sai godiya. So kiran waya, kamar yadda muka faɗa, ana kiran mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. A yi haƙuri, a yi haƙuri, domin mu ma mu samu damar wani aiki da muke yi da kuma ba wa kowane bagire haƙƙinsa, kowa da haƙƙinsa. Iyalai suna da haƙƙi a kanmu, ‘ya'yanmu suna da haƙƙi a kanmu, matanmu suna da haƙƙi a kanmu, sannan akwai aikin da muke shi ma akwai haƙƙi a kanmu. To ya kamata a yi mana afuwa wajen kiran waya kamar yadda muka faɗa. Wasu zaka ji sun kira, ina cikin cashewa da yarana. Eh, ai ni ba ruwana wallahi, ina cikin cashewa da mata da yarana da matana, muna cashewa zaka kira waya. Wani da kanshi ma ba ce mai kuma zai kashe waya, ya ce kai, yau sai a hankali malam. Ko kuma wata in ta kira ta ji abin ya fi ƙarfin da za ta ce ya ta kashe waya. To kaga ta kira ba akan lokaci ba, ta kira akan lokaci, lokacin da muka ba da ba za ta jiyo makanta ba. Idan ni nakan ba da lokaci. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Bayani ne akan alamomin basir da kuma illolinsa ga jikin ɗan adam. Alamomin basir da kuma illar da basir yake a jikin ɗan adam. Sai ku kasa kunnen ku ji. Idan akwai alamomin da kake ji, to ka tabbatar kana da basir. Kamar yadda muka faɗa, basir wajen kala uku ne shi ma. To amma alamomin somu-somun faruwarsa, wa'annan su ne alamomi wanda suke tafiya har su kai ga basir ta alama ta ɗaya, ya zo ya zama ya rikide ya zama alama ta biyu, sannan ya rikide ya zama alama ta uku. Idan ya zama alama ta uku, wai billah, Allah ya sauke, basir ya yi bambanan kamo, za a iya cewa ya ma zama kansa. Irin wannan basir ɗin shine yake da wahalar treatment, amma cikin yarda Allah idan aka ci gaba da shan magani aka daure, to za a bar shi. Amma wannan alamomi da za mu faɗa, idan ka fara jin su, ba ma sai mun baka magani ba, ba sai ka sha magani ba. Akwai dokokin da za mu faɗa, an ka bar su kawai, to ka rabu da basir insha Allah. Idan kana da basir, za ka riƙa jin waɗannan alamomi. In dai kana da basir, wa'annan alamomi ga su kamar haka. Za ka ji cikinka yana kumburi, kumburi. Bacin cikinka yana kumburin nan, wani kumburin kala biyu ne. Kumburi na farko za ka ji shi idan ka buga cikinka ma za ka ji yana dum haka. Akwai kumburi wanda a kai kanka da kake da cikin kai ne za ka ji cikinka kamar ya kumbura. So idan kana da wani alamomi, kana da basir. Sannan kumburin cikin na gaba akwai mai fitar da tusa. Za ka riƙa fitar da tusa mai wari. To wannan shine alama ta gaba wata ke nuna lalle kana da basir. Za ka ji mararka tana ɗaurewa akai-akai, ka ji mararka ta ɗaure sai kuma ta saki. To wannan ma shi ma alama ce take nuna maka kana da basir. Idan ka je bayan gida, ba haya kenan, ka je toilet, Za ka ji duburarka tana raɗaɗi, tana zafi. To idan ka ji wannan alama, yana alamta maka malam ka je ka nemi maganin basir. Idan rana ta doke ka, ka sha rana, ka sha rana, idan ka je za ka yi fitsari, za ka riƙa jin kamar ana sukanka a gabanka, kamar ana tsira ma wani abu. Fitsarin yana fita amma kamar ana tsira ma wani abu. Saɓanin na sanyi wanda shi kana fitsarin ne kana jin zafi, ko kuma bayan kayi. A shi wannan kana fitsarin zaka ji kamar ana tsira maka wani abu a cikin gabanka, kamar yadda sanyi shi ma yake da wannan alamar. Sannan alama ta gaba da basir, za ka ji kowane lokaci jikinka yana raɗaɗi, yana ciwo, zai dinga ɗaukar zafi. Sannan ka ji cikinka ya kumbura kamar yadda na faɗa a baya, sai ka ji kamar kana jin bayan gida, ka ji kamar kana jin toilet, kamar kana so ka je ka zagaya. Cikinka zai ta abin ka, sai ka je bayan gida ma ka zauna ka tsuguna, sai kai ta nishi, ba abin da zai fito. To dan uwa, idan ka ji wannan, ka tabbatar basir ya yi sallama ta gaggawa. Idan ka ji wannan, to tabbas basir ya yi maka sallama. Alama ta gaba, idan ka daɗe zaune a guri, ka tashi, idan za ka taɓa gurin, za ka ji yayi wani irin ɗumi kamar aje garwashi. Haka duburarka za ka ta yi ɗumi. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan alamomi na basir. Abu na gaba, idan ka ci wani abu wanda ya shafi wa'annan ababe da za mu faɗa dama wanda za ku kiyaye, to kana cin wani abu za ka ji cikinka ya gurɓace, za ka ji kana son ka je ka zagaya, kuma ba lallai ba ne in ka je ka zagayen kai bayan gidan. To wa'annan su ne alamomin basir, kaɗan daga ciki, kaɗan daga cikinsa kenan. To illolinsa fa, illolin basir ga mata, musamman ga mata, yakan tsinka hanjin mace. Ai ta fama a ce typhoid ne, a ce wane ne wane ne, wallahi basir yakan tsinka hanjin mace, shikenan kuma sai dai wata rayuwar, amma ba wannan rayuwar ba. Yakan kawo mutuwar gaba gaba ɗaya ga ɗa namiji. A ce jifa ne, sammu aka yi mishi, asiri aka yi mishi, idan yana ɗakin wacce zai iya, amma in ya je ɗakin wacce ba zai iya ba, waye waye waye, gaban ma ya zo ya mutu ma, ɗakin waccan ma bai iya wa ɗakin. To basir wallahi kan kashe gaban ɗa namiji gaba ɗaya, ba zai iya komai ba. Yakan sanya razana basir da kuke gani, wallahi za a ce aljanu ne suka hau mutum. Wallahi basir yakan sa sambatu, ka ji mutum ya rikici. To basir ke yakan kawo wannan, ya sa mutum ya firgice, ya digi surutu, wani ma sai an kamo shi ana ku riƙe shi, ku riƙe shi. To basir ke yakan hana ɗaukar wani abu, wani duk wani abinci mai amfani da zai amfani a cikinka, duk wani amfani da ka sani, ababen da muke ci wanda za su ƙara maka jini ko su ƙara maka kaza ko su ƙara maka kaza masu amfani sosai a jikinka, to basir yana hana su. Duk abin da za ka ci, basir wallahi zai hana wannan abincin mai amfani a jikinka, ba zai iya komai ba. Sannan basir yakan illata duburan mutum, mutum sai ya dawo bai ma iya zama, sai dai a kaikaice, a kaikaice ko a goyo. Basir kenan. So illolinsa suna ɗimbin yawa, su ma kaɗan daga ciki. To amma mafita ta farko shine duk mai fama ga mai jin wa'annan alamomi da muka faɗa, dan basir ɗin akwai irin mai kumbura ciki ɗin da fitar iska da sauransu. Sannan akwai mai tsiro, tsiron ƙanana, Za su fito a duburarka, ko ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku, ya danganta. Sannan akwai mai fitar baya, wanda in mutum ya je bayan gida zai turo sai an danna ya koma. Sai babban wanda ya fi kowanne illa shine basir mai fitar da jini, wannan ya zama kansa. To mai jin wannan alamomi da muka faɗa na farko, duk wanda yake jin wannan alamomi, to ka kiyaye abu huɗu, to basir ɗin ba zai ma kama ka ba cikin yarda Allah. Ba magana waya baka magani, kiyaye wa'annan abubuwan kawai ka bar su, ba wai ka rage ba ta Hausa. Na farko, duk wani abu da yake alaƙa da tarugu da barkono ka bar shi. Na biyu, duk wani abu da ya shafi alaƙa ti, ko wani iri, ko mai madara ko mara madara, in dai ruwan ti ne zaka zuba a cikinka mai zafi, ka bar shi. Na uku, duk wani abu da yake da alaƙa da man gyaɗa, ba a soya shi da man gyaɗa, ka bar shi. In ya kama kai dole sai an soya ma, ba a siyo man zaitun a soya maka da shi. Na huɗu, kwata-kwata ka daina shan ruwan sanyi. To wa'annan abubuwan guda huɗu, idan kana jin wannan alamomi, ka cire wa'annan ka ce ka daina su, to kai da basir shi kenan. In dai za ka iya, ka bar su fa, ba wai ka rage ba, a ka bar su kawai. To amma ga wanda ya riga ya kamu da cutar basir ɗin, to shine idan yana buƙatar magani sai mana magana, haɗaɗɗen magani za mu haɗa ma magani mu tura maka duk inda kake a duniya. Ba wai maganar ana mana Najeriya ba cikin a duk inda kake ka sani a duniyan nan, in dai ɗan adam yana zuwa duk inda kake, to za mu tura maka maganin basir. Ba shi kaɗai ba, da na sanyi da sauran cututtuka. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Kada a manta da subscribe da sharing da kuma.